Tana ‘yar ƙaramar ta nake yin tsokanarta, nake cewa maman ta ‘yar nan za a bani ita. Idan ta fito kuma ni ne nake fara kula ta, da wasa nake ni kuma a zuciyata. Idan na ga ta kuma ni nake yabanta, na raka ta har cikin makaranta, na farata dukkanin rayuwarta. Na ɗauke ta ‘yar uwa kuma ƙanwata.
Da farko dai sunana Hamisu Sa'id Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi. An haife ni a unguwar Ɗorayi Ƙarama, unguwar Bello. Na yi primary school a Ɗorayi Ƙarama, inda na yi secondary school a Ɗorayi Babba. Secondary school kaji.
Kana da shekaru nawa a duniya?
Eh, na kai shekara 25 haka.
To me ya baka sha'awa ka shiga harkar waƙa?
Eh, abin da ya bani sha'awa na shiga harkar waƙe-waƙen Hausa, na ga hanya ce mai sauƙi ta isar da saƙo. Idan har kana son ka faɗi wani abu da yake zuciyarka a saurara cikin sauƙi, to idan ka bi ta wannan hanyar za ka iya isar da saƙon. Shine nake ba da gudunmawa ta wannan.
Ka kai shekara nawa da fara isar da wannan saƙon?
Gaskiya na kai shekara 9 da fara waƙa.
Da wace waƙa ka fara?
Eh, waƙar da na fara a duniya waƙar yabo ce. A lokacin muna makarantar Islamiyya haka, malamai suna zaburar da mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to muka fara yunƙurin rera yabo. To gaskiya da waƙar yabo ma na fara.
Da haka da haka ma haka fara waƙan ma kenan, ta nan ka koyo ma kenan?
Eh, gaskiya dai ta makarantar Islamiyya na koyi waƙa.
Na'am. To cikin shekaru 9, watakila ba za a iya rasa cewa a ce ga wata waƙa daga nan ne ma aka ankara da ka fara waƙa ba.
Eh, gaskiya tun da na fara waƙa ba ankara da na fara waƙa ba sai daga kan wata waƙa ta cikin dare, wani labari cikin dare da na yi. To wannan waƙar da ita ce ta bayyana 2000, ina tunanin 15 ne, 15 ne.
A wace shekara kenan? Shekara 2015, me yasa kake ganin jama'a sun ankara da wannan waƙar? Ta ja hankali.
Eh, daga kanta ne gaskiya mutane suka fara samu na suna ce mun sun ji waƙa ta, tunda da idan nai ba riƙe abuna nake yi, to daga kanta ne na fara bayyanawa kuma sai aka fara samu na ana gaya mun.
Me kake ganin ya ja hankalin jama'a kanta?
Eh, gaskiya tausayi shine ya ji hankalin mutane, saboda labarin yanda yake labari ne na tausayawa.
Labari aka kenan?
Na yi soyayya da ita, ƙarshe ta rasu. Na ɗauko ta a bayan mashin, mashin ya buge mu muka yi accident, ita kuma sai ta rasu ne kuma na rayu. Shine labarin yanda yake.
Gaskiya ne kenan ya faru?
A'a, labarin ƙirƙirarren labari ne.
Ya waƙar take?
Cikin dare yau gani da tsakar dare, so shi kan bayyana cutar nan mai suna hawan jini.
Ajiya a yanda chorus ne.
Wane baiti ne a cikin wani waƙa ya ma daɗi? Duk da na san watakila zube ce ko?
Eh, gaskiya baitin da ya fi min daɗi shine baiti na farko wanda nake cewa
Na kasance ba ni bacci cikin idanuna, sannadin soyayya da ta sanya duk tunanina.
Hamisu, harkar waƙa akwai faɗi.
Zahiri.
Wane ɓangare ka zaɓa a waƙa? Watakila soyayya ko?
Gaskiya ɓangaren da na ɗauka ɓangaren soyayya ne, musamman labarai na soyayya ɗin.
A yi ta waƙa zube kenan a dinga ba da labarin wani abu?
Shine. Eh, mafi akasarin waƙoƙi na zube ne na labarin soyayya.
Me yasa ka zaɓi wannan ɓangare?
Eh, duba da yanda za ka ga wannan ya ɗauki wancan side wannan, sai na duba na ga babu wani mawaƙi wanda ya ta'allaka waƙoƙinsa akan hakan. Ni kuma sai na ga to bara in ɗauki wannan ɓangaren.
Kana jin daɗin wannan ɓangaren ko wata rana za ka iya sauyawa?
Gaskiya ina jin daɗin wannan ɓangaren sosai.
Za ka ɗore haka? Ko kuma an fara ba da shawara a'a ya kamata ka dinga kallon.
Zan ɗore in sha Allah.
Ka san daga lokacin da aka ɗan ji mutum ya fara motsi a guri sai ka ji an fara ba da shawara ai da kana yin kaza wata illa ya fi daɗi kuma kana bin gurin ƙarshen ta kuma ta kwaɓe.
Eh, akwai wannan, amma mafi akasarin mutanen da suke bani ƙwarin gwiwa suna ce mun ina da salo nawa, don haka in ɗore akan wannan salon da na ɗauko.
A cikin waƙoƙinka wacce ka fi karɓar saƙonni daga wajen jama'a da yabo a ce ta yi daɗi?
Waƙar da na fi karɓar saƙonni daga wurin jama'a ita ce Kece. Waƙa ta sirrin yana zuciyata ne.
Wace ce to? Faɗa mana mu ji to, rera mana mu ji to.
Eh, a duniya ke kika zama farin cikina.
Idan ba kewa za na bai wa ƙauna, farin ciki na kin zama jinin jikina. Idan da so ƙauna ba ta kai ni rana, kin zama jigo hasken idaniyata. Na rasa kiwa za ta bani gata, nike nakewa kallon sarauniyata. A gurbin zuciya bana ajiye wata, ki dawo inda nake dan mazanta. Mai sona mai kyan hali nagarta, baiwar Allah ke ce cikar muradi. Wanda ke san ki na so shi dan zumuɗi, ki min na waziri karki ce na yi kauɗi. Akan ki ko me na yi so ya ingiza ni, idan na zauna ni ke nake tunani. Ko cikin bazara damuna da rani.
Me yasa aka yi wannan waƙar?
Gaskiya lokacin da na yi wannan waƙar an ɗan yi bitin ɗin zuciyata ne.
An taɓa zuciyarka?
Exactly.
Labari ne na gaskiya kenan?
Gaskiya wannan labarin gaskiya ne.
Me baka sha'awa ka waƙe budurwarka akan wannan waƙa da irin kalamai da ka zuba a cikin wannan waƙa?
Gaskiya halinta, haƙurinta irin gaskiya da kuma soyayyar da ta nuna a kaina shine abin da ya ji hankali na ne mata wannan waƙar.
Tana nan har yanzu ko ta gudu?
A'a, tana nan a raye.
A hannunka?
A'a, a hannun wani.
An shaka basilla kenan.
A'a, ba dai a shani basilla ba.
To ta tafi wajen wani, an shaka basilla.
A'a, ni ne na yi janye ai.
Janyewa haƙura kai?
A haƙura na yi sakamakon lokacin irin babu kuɗin da zan iya yin aure, sai na ga to ƙarshen soyayya shine ka sadaukar da farin cikin ka wa masoyinka, shine abin da ya sa na sadaukar da soyayyarta.
Ka yi waƙa akan haka?
Na yi waƙa akan haka.
Me kake cewa a waƙar da ka sadaukar ɗin?
Idan ka ji kuge ka sani akwai labari, bayanin gaskiya wanda ba a yin inkari, labarin mai sona ta gaske zanya a tsari, duk wanda ya sanni da ita ya sanni don mun saba.
Akwai so a cikin zuci wanda ba shi da riba, ka so wanda yake son wani ba kai dace ba, amma ni soyayyar da na yi ban yi kure ba, na so wadda ta so ni sanda ban yi zato ba. Kafin na kai ku da nisa ɗorayi karama nake, unguwar Bello a nan nake sana'ar ɗinki, a inda nake kuma gidan sama a layin yake, gani na farkonta da na yi zuciya ta harba. Shekaru matsakaita ƙaunar mu tayo girma, gini muke yi tare gidansu an sallama, na zo da safe da yamma dare gidansu na koma, ina burge kowa masoya duka sun yaba. Akwan a tashi muna ƙara shakuwa mai tsanani, tana yin wanka ta yi kwalliya dudanni, wata yukun shi ta yi fulawa dudanni ne, idan ta zo nuna bani nan ba za ta tsaya ba.
Hamisu, da yawa daga cikin masoya in aka tashi rabuwa dai akan rabu ɗin ne haka dai. Amma da wahala ka ji mutum da kanshi ya ba wa budurwar shawara cewa ki haƙura ki je ki aure, wataƙila zai fi mana.
Duba da yadda take ta fasa aure a kaina shine abin da ya sa.
Ba gani kai an fi ƙarfinka ba shi yasa ka haƙura ta dole.
Gaskiya ba ƙarfi na aka fi ba.
Ya aka fi?
Ka san ƙarfin aljihuna kawai aka fi lokacin.
An fi ƙarfin naka kenan.
To na janye, an fi ƙarfi na.
To Hamisu, in aka ƙara ɗayan buɗe harkokin waƙa, za a iya cewa kai waƙa kamar nawa?
Gaskiya kawo yanzu ba zan wuce irin waƙa 150 ba haka. Duba da waƙoƙin biki.
Wacce ce bakan dame ka a ciki?
Mm?
Wacce ce bakan dame ka a ciki?
Waƙar da take bakan damiyata ita ce Cikin Dare ɗin nan da na gaya maka.
Ka fi santa?
Gaskiya ina son waƙar.
Duk da ƙirƙira ne ga abin da ya faru a zahiri?
Duba da yadda ita ta fara buɗe ni, shi isa nake son waƙar haka a zuciyata.
Shi sa ka riƙe ta a ranka kawai?
Exactly.
Har yanzu babu wadda ta motsa ta?
Gaskiya babu wadda ta yi bitin ɗinta a raina.
Da ka fara waƙa a matsayinka na matashi, me ya ɗan fara baka ƙalubale wataƙila wanda ya tsaya ma a rai har yanzu yana nan a ranka?
Gaskiya akwai.
Menene?
Zuwa na studio na farko. Lokacin da na fara Eh, yin waƙa ta ta farko lokacin da na je yin wannan waƙa ta yabo da nake gaya ma.
Yin waƙa ka ta farko kenan?
Akwai wanda da ya dube ni sai irin bai ji daɗin ganin kaman ni a studio ba, duba da yarintata, kuma sai ya ga ma irin kaman ban burge shi ba ne sosai, sai yake cewa gaskiya waƙa ta kare, yanzu almajirai ma sun fara zuwa su buga waƙa. Wannan magana gaskiya ban ji daɗin ta ba. Kuma ƙarshe sai ya zama ma da ya je na yi abin arziki, ƙarshe ma shi ya zama kaman mun tight da shi sosai a industry.
Ya zama abokinka.
Gaskiya mun daɗe sosai, har yanzu muna tare da shi. Ya manta ma ya gayan wannan.
Kasancewa ku tare bai sa ka manta da wannan abun ba?
Bai sa na manta ba, amma ban taɓa gaya masa ba.
Amma baka kallon shi da abin da ya ko?
Gaskiya bana kallon sa da shi.
To idan aka ƙara kallo, watakila a cikin gida akan samu matsala, ƙalubale a dalilin kana waƙa, ko wajen budurwa ko wajen wani abu.
Gaskiya ni ban samu irin waɗannan matsaltsalin ba. Gida sun bani goyon baya kama daga kan iyaye, yayye da ƙanne.
Ba ka da matsala da kowa? To idan aka ƙara tafiya, akwai wanda suke cewa za su yi waƙa yanke take kawai babu rubutu.
Gaskiya
A matsayinka da kake waƙoƙin zube, ya kake kalla abun?
ina daga cikinsu.
Ka gamsu da haka?
Ni ma rabona da rubutu gaskiya zan kai irin shekara 4 ɗin nan.
Duk waƙarka da kake waɗannan a ciki kawai zuwa kake studio in aka buga kiɗa ka zauna kai ta zubowa?
Gaskiya wallahi haka nake, alhamdulillah.
Ya ake wajen fitar da ƙafiya da sauran tsare-tsaren waƙa?
Wannan duka baiwa ce daga Allah.
Duka haka ake yi?
Haka ake.
A yanzu a take in aka ce aka ɗan taɓa za ka yi da irin wannan salon?
Zan iya, exactly.
To ɗan taɓa mana a baƙonmu na Juma'a magani.
Sai in wa gidan rediyon ku ko?
Mhm.
Express tashar da aka yi don al'umma, mita 90.3 don al'umma.
Hamisu, me babban burinka akan harkar waƙa?
A duk lokacin da na yi a fuskance na yi saƙon da na isar da ya isarwa al'umma.
To akwai wani buri da kake fatan a ce yanzu ka same shi a nan gaba?
Eh, burina
Wanda kana burin ka kai matakin ko ka cika shi, wani ɓoyen abu a ranka.
Exactly, burina dai gaskiya yanzu shine nima duk inda na je in ji ni, shine kawai burina.
Ko ina Ka taka a ce Hamisu Breaker.
insha Allah. Yau.
Haka ne?
Insha Allah.
Akwai irin wannan ɗaukaka, za a ga mutum rimi-rimi ana tafa da shi a cikin al'umma. Daga lokacin da ya zama wani sai ya fita daga cikin al'umman nan ya canza sheƙa. Ya abin yake a wajenka?
Wannan ina ganin ƙarshen kuskure ne, domin ina ganin ka gano masoyinka tun farko ka rabu da shi shine abin da ya fi komai kuskure ne a gurina gaskiya.
Me ka kalla a matsayin babban matsala tsakanin mawaƙa?
Gaskiya babban matsalar da take tsakanin mawaƙa kamar magana Tasi'u kashin dankali na sama ke Yauwa, babba akan ƙarami shine gaskiya damuwar da take ciki.
Babba akan ƙarami?
Ni dai kira na ga mutanenmu, idan ka ga ƙarami ya taso kaman zai kai labari, to ƙara jan shi. Kaman yanzu muna cikin cycle ne wani mai duhu, akwai wata kafa da ake bi a bulle. Wai idan mutum ɗaya ya bulle, to ba zai iya zuro hannu ya ja wani ya ƙara ja don mu fice ba, sai ya toshe ƙofar.
Sai ya ƙoƙarin toshe ƙofar ma.
Ka ji damuwar da take industry.
Na'am, to kai nan gaba baka da irin wannan tunanin a ranka?
Gaskiya bana da irin waɗannan tunanin a raina.
To duk cikin waƙoƙinka dai, in aka ƙara lalaba cikin waƙoƙinka, wace ce watakil ita ma dai banda bakan da mai kaza ka ji ta ɗan kwanta maka a rai kuma kana jin daɗin ta, ko ka ji wani yana ji, ko ma yaya ne dai?
Eh, sai wannan waƙar ta So na Gaskiya. Idan ka ji kuge ɗin nan da na rera ma, gaskiya ina son wannan waƙar.
Me yasa kake son ta?
Saboda labari ne na gaskiya.
Za ta dawo wata rana ta zama bakan da mai kenan.
To,
To Hamisu, ka taɓa yin abin da ake cewa kundi, wato album?
Eh, gaskiya yanzu akan shi nake, ina ta shirye-shirye don insha Allahu ma a kwanaki kaɗan ya rage a ji shi a Mai hoto ne insha Allah.
Mai hoto ko mara hoto? Kana waƙoƙin biki ko na siyasa?
Ina waƙoƙin biki sosai ma kuwa, ina na siyasa.
A gayyace ka ka zo ka tsaya a gaban mutane kai waƙa?
Sosai ma kuwa.
Kowane mutum yana da burin shi, wataƙila na irin hawa, abin hawa ko abinci ko da sauransu. Wani abinci ya fi burge ka, sannan kuma wani abin hawa ya fi burge ka?
Gaskiya abincin da ya fi burge ni a shine ɗan wake. Gaskiya ina son ɗan wake sosai.
Da manja ko man gyaɗa?
Eh, ai ni ɗan wake ko da man me aka samu, to zaka ga kunne har motsi yake.
Aha, to bayan wannan kuma abin hawa fa?
Gaskiya ina abin hawa, ina son mota.
Wace iriya? Tudu ko mara tudu?
Gaskiya. A'a, ina son mota mai tudu.
Mai tudu? Saboda kai ma kana tsawo? To idan na ce ka tura sako ga al'umma ko ga masoya baki ɗaya, wani sako za a tura musu?
Gaskiya sako na fatan alkhairi ne ga dukkan masoyana na gida da na waje.
Ga mai son ganin Hamisu Breaker, ya za ya gan shi?
Ai ina da studio a wanda zan ce kamar shine office ina inda nake zama. Hamsal Musical Studio a nan Ɗorayi Kuntau insha Allah.
Duk wanda ya zo nan zai same ka.
Daidai symbol na Alfindiki, duk wanda ya zo nan zai same ni.
Duk cikin waƙoƙinka da kuma na ɗaya ka rufe mana da ita.
Waƙar da zan rufe da ita.
Duk cikin waƙoƙinka zaɓo mana ɗaya ka rufe mana da ita.
Wata ranar sallah ne hawan Ado Bayero na ƙarshe, in za ku tuna hawan Ɗorayi, hawan Ado yana yi.
Na fito ni da abokai na mu biyar a kyawun yanayi, kallon komawa sarki waigen da na ɗanyi. Naga wani walwal haka hasken idanun Hamra ya janya ra'ayina. Su su uku ne amma tunani na Hamra ta zo gona.
Masha Allah. Kar ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da mun ɗora. Alkhairi TV. Mun gode.